Huwa allazi ja'ala lakum an-nujum. Ubangiji ta'ala kuma shine ya sanya muku taurari a sararin samaniya waɗanda kuke ganin su a cikin duhun dare. Waɗansu daga cikin su as-sawabit, tabbatattu a wuri ɗaya suke a tsaye cik, ba sa kaiwa da komowa. Waɗansu kuma daga cikin su as-sayyara, masu gudana su kai su komo. To sun waɗanda suke gudana su kai su komo su kuma iri biyu ne. Akwai wanda motsin su su yi sama ne su yi ƙasa, su yi sama su yi ƙasa. Akwai wanda kuma motsin su su yi gaba ne su yi baya, ba sama da ƙasa suke ba. Abin zai ba da sha'awa idan mutum yana kallo kallo na ɗaukan izina a cikin duhun dare lokacin da taurari suka fito. Ja'ala lakum an-nujum, shine ya sanya muku waɗannan taurari, litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr, domin ku samu shiriwa da su a cikin duhun dare, wato lokacin da kuke kan fako, da kuma duhu na cikin teku. Duhu na dare yayin da kuke wajen teku, idan mutane sun bata sun yi ɗemuwa, idan a cikinsu akwai mutumin da yake da izina yake lura da taurari da kaiwa da komowarsu, akwai yanayin taurarin da motsinsu da kaiwa da komowarsu zai iya sa ka tantance ina ne alƙibla take, ina gabas take, ina yamma take, ina kudu, ina arewa, dan ka san hanyar da zaka bi ka je garin ku. Sannan kuma idan kana cikin teku, kaga dama ai zaka rasa ma ina ne gabas da yamma ko kudu ko arewa yayin da mutum ke cikin teku. To taurari ɗin nan idan mutum yana da ilimin taurari shine ke ba shi damar ya iya gane ina zai bi, ya iya gane direction din da zai bi. Allah ce li tahta dubi hafi zulmatil barri wal bahr. To da wannan ne malamai suke cewa ilimin taurari iri biyu ne. Akwai ilimi na taurari wato na ƙoƙarin amfanuwa da kaiwa da komowarsu, motsinsu, don mutum ya gane ina alƙibla take, ina gabas, ina yamma ko kudu ko arewa. Sannan kuma da wannan ya gane cewa me ya rage na awanni ake tsammanin gari ya waye, sannan yanzu awa nawa da faduwar rana. Sannan kuma ya gane idan ya lura da taurarin da kuma kadawar iska me ake tsammanin za a tashi da shi na zafi ko sanyi ko ma kowane irin yanayi a gobe, a jibi da kuma gata. Wannan ilimi ne mai zaman kansa, kuma shari'a musulunci bata ci karo da shi ba. Bambanci kawai shine yayin da musulmi ya ɗauki izina ya lura da waɗannan kaɗawar taurari a sakamakon ilimin da yake da shi na wannan babi, zai iya hasashen gobe za a yi sanyi, za a yi zafi, akwai tsammanin ruwan sama, akwai tsammanin kaza, amma sai ya ƙara da kalmar insha Allah. Ina fata an fahimta. Domin abin nan da kake gani asbab ne, sababba ne da Allah ya sa. Zai iya sa su da ya sa su kaza ta faru, amma kaga wani lokacin ga sababin ya faru amma abin bai faru ba. Haka tana iya faruwa. Kaga abu da alama na faruwar kaza shine kaza. To wannan alamar wani lokacin za ta faru kaga abin ya faru, wani lokacin alamar ta faru kuma abin bai faru ba. To bambanci tsakanin musulmi mai wannan ilimin da wanda ba musulmi ba, shi musulmi kullum zai rabbata abin da ila da wato kudura ta Ubangiji da mashi'a ta Ubangiji, zai kulla alaka tsakanin ganin daman Ubangiji da mashi'ar Ubangiji game da faruwar waɗannan al'amura. Wanda ba musulmi ba kai tsaye kawai zai ce za a yi ruwa gobe, iska za ta kada, tana da saurin tafiyar kilomita kaza, za ta ci kaza, za a yi guguwa a waje kaza, shi ba ruwansa da insha Allah. Wani lokacin abin ya faru, wani lokacin bai faru ba. To wannan ba bokanci ba ne ba, ilimi ne ga wanda yake da kimiyya ta sararin samaniya zai iya samun sa, wanda ya karanci wannan babu. Bangare na biyu na ilimin taurari, waɗanda suke lura da kaiwa da komowan tauraro don tantance nasarar wani ko faduwar wani. Sai ai wani an haife shi lokacin tauraro na cikin masauki kaza, da haka irin arziki ne gidansu, ko zai sa'a. Ai wani an haife shi ko ya yi aure ko ya saka jari, ya sai hannun jari a kamfani kaza, daidai lokacin tauraro na masauki kaza, to wannan bokanci ne. Shi manzon Allah ya tabbatar da kasantuwarsa bokanci da kuma rashin halaccinsa a wata rana daga cikin ranaku na sulhul hudaybiya. Manzon Allah ya kwanta barci da daddare sai aka yi ruwa. Da asuba da manzon Allah ya tashi sai yake ba da bayanin cewa Ubangiji ta'ala ya ni'imta mu da ruwan sama. Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma da kansa ya ce bayi sun waye gari sun zama kashi biyu. Akwai wanda ya waye gari ya ce an yi mana ruwa saboda falalar Ubangiji, to wannan ya yi imani da Allah, ya kafirce wa tauraro. Akwai kuma wanda ya waye gari yana mai aƙidar cewa an yi mana ruwa ne saboda tauraro kaza da ya fito, to wannan ya waye gari yana mai kafircewa Allah, yana mai yin imani da tauraro. To kaga a nan gurin danganta arziki ko rashin arziki, nasara ko rashin nasara ga fitowar wani tauraro ko.
Ko dan an haifi wani a ciki, ko yayi wani abu a ciki, ko yayi aure a cikin wata kaza, a ce wannan shi zai kawo arziki ko rashin arziki, to wannan bokanci ne, bai halatta ba. Amma amfanuwa da kaiwa da komowar tauraro dan tantance lokutan sallah, dan tantance kalanda, tsara kalanda, wannan yana daga cikin abin da a iya fahimtar sa ƙarƙashin nassoci na shari'a musulunci, bai ci karo da shari'a ba. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Ubangiji ta'ala ce mun rarrabe ayoyi ga mutanen da suke da sani.